أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مؤمنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mun zauna a nan ne mun gode ma Allah subhanahu ta'ala domin mu faɗi fallan Ramadan. Mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya kama wannan lokaci mu zauna mu faɗi fallan Ramadan, saboda watan Ramadan ɗin gashi ya taho. Muna zauna ne a nan don faɗakar da kanmu, ma'ana abubuwan da za mu ji mu tsaya mu riƙe, da watan Ramadan ɗin ya zo ko sai ya faɗa cikin ibadu da wasu abubuwa. Sannan muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci. Allah ka sa a yi da mu albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake zubarwa yake zuba ma al'ummarsa, Allah sa muna ciki. Bayan sa da ke yantawa, Allah sa muna ciki albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna ne a cikin tafsirin Sheikh Abdul Wadud na Ulul Albab. To sai zama yana cewa a ƙasa inda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku wanda ku imani, an wajabta muku azumi. To shine Allah subhanahu wataala ce an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wannan azumi a bisa al'ummatai da suka wuce. Ma'ana akwai al'ummai da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya wajabta masa azumi kafin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine Allah ya ce ba dan komai ba, la'allakum tattaqun, dan ku samu jin tsoron Allah ne. Shi azumi ana yin shi ne ma'ana domin samun kusanci da Allah. Idan kuma azumin Ramadan ɗin ya wuce aga mutum ya koma sabo, dama wasu da lokacin ya zo ake daina sabo, to da kuma ya fita sai aga mutum ya koma sabon, to wannan shine mizani cewa azumin mutum bai karu ba. Idan kuma ya zama ma'ana ya daina sabo, watan ya wuce aga ya daina sabon bai kowa ba, to lallai Allah ya karɓi ba sa komai na shi ya karu. Wannan shine mizanin. Mala cewa aka raja Abu Dawuda wan Nasa'i wa Tirmidhi an Ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu shahra bi siyami yawmin wala yawmayn illa an yakuna shay'un yasumu ahadukum wala tasumu hatta tarawhu summa sumu hatta tarawhu wa in hala dunahu gamamun fa atimul iddata 30 summa afdiru. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku gabaci watan Ramadan da azumi, mana kada ku ɗau azumi wata bai kawo ba, shine ma'ana. Ma'ana ko da wuni ɗaya ko wuni biyu, yaumin wala yaumaini, ko wuni ɗaya ko wuni biyu, kada ku yi haka. Bari a ce ko mutum ma ya yi kwana 30 yana yi, ko ma ya ɗau wasu lokuta. To amma ya zama da cewa ana so ne a gane mizanin lalle lokacin da aka ce a fara yayi ko lokacin bai ba. Illa an yakuna shay'un yasumu ahadukum, sai dai dama wanda ya saba yana azumin Litinin Alhamis, cewa to lokacin ana ganin cewa wata zai kama kuma ya zo mai ranar Alhamis ko wani abu dan yayi ba wani abu ne, domin koyi da sina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a dama ya samu sake cin wancan Ramadan nan bai samu ya biya azumi ana bashi bashi, to kuma har lokaci kuma to zai iya yin wannan wata bai kama, kafin wata ya kama ya zama da yayi azumin rana ɗaya Na ramuwa ko kwana 2, ko kuma ya ɗauko kwana 7 da ranar 7 za shi shine ake tsammanin wata, ma'ana ne bai gabaci wata, ma'ana bai gabaci wata da azumi ba na Ramadan, ma'ana ya gabaci wata da azumi amma na ramuwa, shine abin da ke nufi. Illa an yakuna shay'un yasumu ahadukum, sai dai ɗayan ku ne zai biya bashin azumi ko wani abu haka da san ko cin azumin da ake. To shine yake cewa wala tasumu hatta tarahu, kada ku yi azumi sai kun ga wata. To idan kuka ga wata shi sai a hayaniya, amma kada a ce za a yi azumi a ce watan bai kama ko a ce za a ɗauki azumin Ramadan a a ba a haka. Sannan ya ce sannan sun masumu hatta tarahu, sannan kuma sai ku yi azumi idan an ga watan sallah sai a yi, an ga wata an ɗau azumi, sannan kuma an ga wata kuma sai a yi sallah. To abin da ya zama cewa fa in hala dunahu gamamun fa atimul idata, idan kuma ya zama ana jiran wata, ma'ana azumi ya je ƙarshe ran da ake sa ran ganin wata, kuma sai ya zama cewa girgije, an girgije cewa baya da za a yi girgijen da ake a sama baya da za a ci a yi ganin wata. To shi kenan tunda ba ga sai ku haƙura, ma'ana fa atimul idata ku cika ƙirga ku salasina, ma'ana zan kwana 30, dama 29 kun duba wata ku gashi ba, to girgije ya sa an samu matsala, an yi girgije sannan, to shi kenan sai ku haƙura ku cika azumi su mafdiru washe kuma sai ku yi sallah, ma'ana kowa ya ci abinci. Wa akhraj al-Bukhari wa Muslimu wa an-Nasa'i an Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaykum shara fa akmilu iddata wa fi lafzin fa iddu salasin. To shine yake cewa Aba Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi azumi idan kun ga wata, sannan kuma ku sha ruwa idan kun ga wata. Sai dai in ya zama ma'ana wata ya ɓace muku ne a cikin gizagizai, to shikenan sai ku cika ƙirgar ku kwana 30. Dama 29 za ku fara duba watan, sai ya zama cewa gizagizai sun yawa a saman shi, watan ya ɓace, ya fito ya bayyana amma kuma ya ɓace. To shikenan tunda muka sai ku haƙura. Wa fi lafzi, a wani lafzi kuma fa iddu salasina, saboda haka ku cika ƙirgar ku kwana 30. Za mu tsaya nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu a darasi na gaba. Allah ta'ala mun gode, muna godiya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abubuwan da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Sannan kuma wannan fala da muke faɗa mun fara ta yi ba don kuma saboda ya zama mu riƙe kafin Ramadan ɗin. Sannan kuma Allah bayan ka gaba ɗaya duk wani wanda ya musulmi a cikin al'umma annabi, duk wani musulmi al'umma na Allah inda ya maka azumi saboda kai ne, Allah karɓa azumin sa gaba ɗaya. Sannan kuma Allah wanda ya maka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ka yafe mana gaba ɗaya. Allah rahamomin da kake zubarwa a cikin wannan wata na Ramadan, wanda kake zubarwa da safe, Allah ka ninninka ka ba mu. Rahamomin da kake zubarwa Allah da rana, ka ninninka ka ba mu. Rahamomin da kake zubarwa Allah da yamma, ka ninninka ka ba mu. Allah rahamomin da kake zubarwa Allah da tsakar dare, ka ninka ka ba mu. Albarkar sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ninninka ibadunmu. Allah bayan ka wanda kake nuna musu Allah dare ta kadar nan, waɗanda Allah suke daren ya zama ko ba sa bacci ciki ko kuma suna ibadu, Allah ka saba cikin bayan ka wanda muna raye da nan ya zo ya same mu albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ta'ala bayan ka Allah wanda kake yantawa a wannan daren, an ce kana yanta bayi fiye da waɗanda aka yanta a baya, Allah ka saba daga cikin waɗanda aka yanta a bayan da wanda za a yanta a daren albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka wadata al'umma gaba ɗaya ta duniya, ka wadata su Allah da abinci, Allah ka wadata su da duk wani abu da suke nema a cikin wannan watan Ramadan. Allah albarkacin Ramadan ɗin, albarkacin abin da aka saka shine Alqur'ani, albarkacin wanda aka ba umarnin Ramadan, albarkacin wanda aka ba shi alƙur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan bayanka gaba ɗaya, Allah dukkan Allah ta'ala kai mana gafara albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da muka samu daga cikin bayanka ya rado albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa cikin yadda ka a gaban mu, Allah ka sa cikin yadda ka a bayan mu, Allah ka sa cikin yadda ka a daman mu, Allah ka sa cikin yadda ka a hagun mu, Allah ka sa cikin yadda ka a saman mu, Allah ka sa cikin yadda ka a ƙasan mu, Allah ka sa cikin yadda ka ya zama mai ba ganin mu sai daka albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.